Abinda suka buƙata daga gare mu, na kira yau shi team leader wanda ya kawo mutane Bauchi. Abinda suka ba mu a gaskiya a yanzu haka nan zan ce maka mun kai 65 bisa ɗarin bukatunsu. Insha Allah kuma shauran ma muna ganin kafin ƙarshen watan nan Allah za mu haɗa su gaba ɗaya. Hadi Allah ya kawo ku muna kan aiki a airport, domin akwai ayyukan da mai girma gwamna ya ba mu akan mu yi daga nan, mu tabbatar cewa mun meeting duka regulations na Nigerian Civil Aviation Authority da suka ba mu snag list, wato gyararraki wanda suke buƙata mu yi kafin lokacin aikin haji na bana yanzu. To muna godiya ga Allah, mun samu a cikin gyararrakin da suka ba da mu yi dai gaskiya muna kansu kuma mun kusa mu cinye su in Allah ya yarda. Domin a yanzu haka a yau ɗin nan an fara runway marking, bayan mun jawo ta Allah ya sa yau ɗin nan mun gama gyaran wuta sati ɗaya kenan yau. An sauke yanzu wuta 33 kV line yana nan a nan inda muke tare da ku. Dama akwai substation ne, akwai wutan, amma dai gyara ne suka ba da kan cewa cable ɗin da aka kawo wutan ya kasa mun da kamata ya ɗauko wuta. Yanzu muka canza cable ɗin daga farko wurin kofan Hajj Camp har zuwa nan substation ɗin na nan cikin airport. Alhamdulillah mun gama wannan rana ita da sati kwana 8 kenan da suka wuce. Yau mun fara aikin runway marking. Sannan akwai gyare-gyare na air conditioner guda 25 wanda muka sa a gaba. A cikin 34, 25 in Allah ya yarda mun riga mun gama masu gyara, mun ma gansu a sama suna kan aiki. Su guda tara suna da manyan matsaloli wanda mun nemi fankokin su mun rasa. Amma insha Allah mun ɗauki hoto mun tura wa masu kawo mana kaya daga Lagos, in Allah sa an samu su ma za a yi, in kuma ba same su ba za a replace ne su insha Allah. Sai kuma nan ɗakin generator, mun iya Allah taimake mu yin Allah mun ba da wuta kan runway wanda ba a taɓa kai musu wuta NEPA ba. Yanzu Allah ya sa wutan NEPA ya je kan runway. In Allah ya yarda muna sa zaton in Allah ya wuce mana gaba za mu haɗa musu three alternative sources na wuta. Za mu ba su solar da national grid da wutan generator. Ka gane maka abin da ke faɗi? A yanzu hakan nan dai mun iya kaiwa akwai NEPA akwai generator ko ina, amma in Allah da za mu haɗa musu har da alternative na solar akan control tower da kan runway, wanda ko da babu generator ba NEPA, wutan da ke solar zai iya saukar da jirgi ya tashi jirgi insha Allah. Akwai buƙata da suka ba mu daga NCAA na communication equipment, that is radio kamar two-way radio kenan, radio over over. To lalle sun ba mu wannan a cikin requirements ɗinsu na maintaining airport mai kama da na Bauchi. To shi ma mun tura yanzu haka Abuja, ana hanyar kawowa mana radio, sun mun riga mun saye su mun biya insha Allah. Za a kawo su kuma za mu yi testing ɗinsu a kwana-kwanan nan. Akwai a cikin snag list da suka ba mu, wato abubuwan da suke buƙata a gyara kafin lokacin aikin hajji ya zo, shine akwai fire tenders, wato motocin kashe gobara. Mu tabbatar cewa babu mai matsala kafin lokacin aikin hajji. To wannan kan ma ba su ɗauki lokaci ba, da yake abu ne na yau da kullum, bukatan yau da kullum, su mun riga mun fara su kuma mun gama su duk a cikin kwana 3 na farkon fara aikinmu. A yanzu muna da guda uku lafiyayyu wanda ko a yau suna jiran kota kwana, Allah ya sauwaƙe shi.